إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار. أما بعد، ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum. Yau Litinin 27 ga watan Ramadan, 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. A yau insha Allah ta'ala za mu rufe karatun tafsirin wannan shekara, kuma kafin mu yi jawaban rufewa, na son ɗan jefa ɗan kalmomi guda biyu. Kalma ɗaya ta magana kan daren 27, sai kuma kalma ta biyu game da idi. To bayan waɗannan, muna sa ran in kuna da tambayoyi za mu amsa tambayoyin ku daidai gwargwadon. Daga nan shugabanni kuma suna da jawabin za su yi wa sauran yan uwa, to shi ke nan cikin kuma jawabin sai a yi sai a tashi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala yadda ya tara mu a nan ya tara mu a gidan. Da farko, magana akan daren 27. Wato ya tabbata a hadisai masu tarin yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ku nemi daren Lailatul Qadr a cikin witiri na goma ƙarshe a watan. Wannan daren Lailatul Qadr shine ake ce mana cikin Qur'ani daren da aka saukar da Alƙur'ani. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah ya ce ladar da mutum zai samu a ibadar da ya yi a cikin daren Lailatul Qadr ta fi ladar da wani zai samu yin wata shekara a yayin wata 1000 yana irin wannan ibada. Zan ƙara bayani cikin jawabi na insha Allah. Allah ya ce mu nemi wannan daren a wuturi ko namba na goma ƙarshe ainihin a wannan wata. Daren 21, daren 23, daren 25 ko daren 27, wannan daren za mu shiga da yau, sai daren 29. Waɗannan su ne wuturi na dararen goma ƙarshe. A ɗaya daga cikin su za ka tabbatar mana cewa za a samu daren yau. Abin da ke shi ne wannan daren kar mu wasa da shi, sa na ware nasiha ta akan wannan dare. Idan kika yi aikin alkhairi ɗaya a wannan daren, Allah tabaraka ta'ala zai ci gaba da baki ladan wannan aikin nan da shekara 83 da duniya. Kuna fahimta? Idan misali a ce kin karanta shafi ɗaya na Qur'ani, ladan da za ki samu a karanta wannan shafi ɗaya, Allah tabaraka ta'ala zai ci gaba da baki ladan nan har nan da shekara 83 da wata 3 da kwana. Domin Allah cewa mai ya fi khairu min alf shahr. Idan kika yi sadaka da 1,000 ƙwaya ɗaya, Allah tabaraka ta'ala zai ci gaba da baki ladar wacce ta sadaka da 1000 daga nan har zuwa shekara 83 da wata 3 zuwa sama. Idan kika yi tarawi ko tahajjud, Allah tabaraka ta'ala zai ci gaba da baki ladar wacce ta yi tarawi ko tahajjud tare da liman daga nan har shekara 83 da doriya. Ma'ana, in kika haɗa ayyukan alkhairi da yawa, kika yi sallah, kika yi sadaka, kika yi zumunci, ga shi zumunci cikin sauƙi da waya, za ki kira wata ƙoƙi, wata ƴar uwarki ko iyaye ku gaisa. Idan ke kira iyaye ki misali, kika gaishe su minti 1, Allah zai ci gaba da baki ladar wacce take kiran iyayen da kullum daga nan shekara 83 da wani. To kika aiki alkhairi 10 ko 20 a wannan daren, ya kike tsammani ranar kiyama? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kenan nasiha ta akan mu yawan irin ayyukan alkhairin a wannan dare. Kar mu yadda rana ta faɗi har alfijir ya fito ba mu yi ayyukan alkhairi da za mu samu ladar Lailatul Qadr. Ba wasu mutum ya kwana yana sallah zai ci ya dace da Lailatul Qadr. A za ka yi cewa wanda ya sallah tare da liman har aka kai ƙarshe shi, za a rubuta mashi ladan wanda ya kwana yana sallah. An fahimci wannan? Hadisi ne ya tabbata, wani sahabi ya cewa an yi azumin Ramadan, manzo Allah bai fito ya mana sallar ba ko sallar tahajjud don dai ko tarawih ko bai fito ya mana tahajjudi ba sai da wata ya rage saura kwana 7, daren 23 kenan. Kun ga witiri, sai manzo Allah sai ya fito. Sahabbai da suka gan shi yana sallah a cikin masallaci sai suka yi tsawo a bayan shi, aka yi sallah. Washe gari labari sai yawa, ana cewa ai manzo Allah ya fito, ai mai sallah da shi, ai kaza kaza. Sahabbai sai suka karu, manzo Allah sai ya fito ruwa shi. Daren 26, daren 25 ne, da wancan daren 23 bai fito ba, daren 23, sai daren 25 sai manzo Allah ya sake fitowa, wutiri ke. Sahabbai lokacin sun yi yawa a masallaci, aka sallar da dare da shi, aka yi nisa, sai sahabi yake cewa ya Rasulullah, da ka tsawon sallar, wato mun ji daɗin sallar. Sai manzo Allah yake cewa ai yadda al'amari yake shi ne duk wanda ya sallah bayan liman har aka kare da shi, za a rubuta mashi ladan wanda ya kwana yana sallah. Kuna jin wannan hadisi? Akwai kardar da suke mai yawa cikin shi ta nake karanta muku. A shi kenan mutum ya bi liman har ƙarshe, aka rubuta mashi ladan ya kwana yana sallah. To ba sai liman ya kai har ƙarshe. A daren 25 sai manzo Allah bai fito ba. A daren 26 sai manzo Allah bai fito ba. Sahabbai kuma sun ƙaru, sun ƙaru, bai fito ba. Sai daren 27, kamar yau da daddare ne, sahabbai suka ce sai suka ga ya taso, ba shi kaɗai ya fito ba, ya fito da mata, ya fito da yara, ya fito da barori, duk wanda ya kwana gidan manzon Allah sai manzon Allah ya taso shi. Sahabbai kuma lokacin sun shiga, sun cika masallaci ya cika har waje. Suka ce manzon Allah ya masu sallar dare har sai da suka ji tsoron za su rasa, wato an daɗe. Sai malamai suka ce wannan daren to akwai magana kai. Sauran darare manzon Allah bai taso mata da yara, shi kadai yake mutuwa ya sallar shi. Amma wannan daren ya taso kowa da kowa, me yasa? Wasu ce wannan shi ne daren Lailatul Qadari akan zance mafi rinjaye. Zance mafi rinjaye akwai sabi shi ne wannan daren tunda manzon Allah ya raya shi, mu ma mu raya shi. An bai shi wannan.
Tun da manzon Allah ya raya wannan dare na 27, ‘yan uwana musulmi, wallahi azim kar mu sakaci, mu raya shi, mu taso ‘ya'yanmu da barorinmu da duk wanda yake son aljanna a tashe shi. Ku gaya wa mazajen ku wannan hadisi don su tashi. Kar ku tilasta musu, kun sani ba ku ƙyale su. Eh, akwai shekaru da yawa a gaba. Hankali hankali za su zo. Kar a yi dambe a zuwa ya faɗa a cikin kuma daren Lailatul Qadr a baki takarda. Kyale shi ya bacci shi bai sani, hankali zai sani. Ilimi hankali yake shiga mutane. Mu ba ma karantar da ayyukan sam kowace iri. Daga nan bai fito ba har azumi ya kare. Kun san kun ga akwai dare ɗaya da rabi, shi ne daren 29, amma mun za ta fito. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi akwai sirri, to sirrin da nake son nuna mana game da wannan dare na 27. Malamai sun rinjayar da Allah shi ne mafi sani, amma malamai sun saboda aikin manzon Allah ɗaya ne ba ɗaya ne ya taso kowa da kowa, sun ce wannan daren shi ne daren da ake tattauna da yin. Saboda haka ba za a yi wannan daren, kar mu yi wasa, kar mu yi sakaci. Kamar yadda na ce, ba fa kawai ku fito sallar tahajjud shi za ku ce kun raya daren da tun daga faduwar rana har zuwa alfijir, salamun hiya hatta matla'il fajr, har zuwa alfijir duk dare ne, daga faduwar rana har zuwa fitowar alfijir. Saboda haka nan ku yi sallah, in maza ne ma musamman sun sallah magariba da isha da dare sun tashi domin aikin alkhairi. Warka'u ma'a raki'in. An bai wannan? Ko ku fito ku yi tarawih bayan liman, ana sallar isha da tarawih, kin samu sallar isha da dare kin yi tarawih, shi ke kin samu daren da ke sauran zai yi da addu'o'i kawai. An bai wannan? Ko kuma ki fito tahajjud din, babu da kin samu. Magana ta biyu, dare ne na addu'o'i jama'a. Ki roƙi duk buƙatar da kike so a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, zai biya. Babu sanya, babu ja da babu gudu, ba ja da ba, roƙi duk abin da kike so. Sai dai kar ki manta da aljanna. An fahimci wannan? Kina iya cewa Allah kaza nake so, kaza nake so. Duba ko kayan ɗaki, na san mata da san kayan ɗaki, Allah na san iri kaza ne. Tambayi Allah zai baki duk buƙatar. Allah ba wai aljanna kawai yake raba, har kuɗi Allah yana ba, kuɗi yake so. An fahimci wannan? Roƙi Allah ko mene ne, sai dai arziki ya fi kuɗi faɗi. Ya ce arziki da abubuwa da yawa, har kuɗi na cikin arziki, amma kuɗin kawai ma kike so, roƙi kuɗin, Allah zai baki. Kar ku manta ku roƙi alkhairi banda sharri. Kar ki riƙa cewa to tunda ai za a mishi addu'a, Allah ka sa a saki kishiya ta. Oh, subhanallah, wannan sharri ne. Eh, Allah baya son mugunta. An bai wannan? Eh, ce Allah ka sa mai gida ya sayo kishiya ta mota. Ko ba ki da ya ce ya hankali ta ki za ta wani sha ta take kuma hawa hawa ana daren Lailatul Qadr. An fahimci wannan? Allah ka kare mu mijina, Allah ka taimake shi, Allah ka sa ka kawo mana halalan tayyiban. An fahimci wannan? Addu'a ce mai kyau. Allah ka shirya mana da yaran mu, kira sunayen su ma, Allah ya san su. Allah ka shirya mu da wani, Allah ka shirya mu da wani, Allah ka shirya mu da wani, da wanci da wanci. Allah ka sa zama to mahaddata alƙur'ani, Allah ka sa zama to jagorori ne a wajen biyayya da da'a gare ka. Duk waɗannan addu'o'i, ku roƙi Allah duk abin da kuke so. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula, ce musu Ubangiji na fa bai damu da ku ba cikin addu'o'in. Da na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, idan na gane cewa wannan daren daren Lailatul Qadr ne, mai zanci? Sai su riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa.
Wata addu'a kuma daga bakin manzon Allah mai tsarki sallallahu alaihi wa sallam: ya Allah, kai ne yafewa ne, kana son yafewa bayi, ka yafe. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin yafiya da gafara. Yafewa ya goge, delete. Gafara kuma ga abin nan ma soke, ba za a tambaye ki ba. To in aka soke, duk mala'ikan da ya buɗe fayilin zai ga abin da kika yi, amma an soke. Amma haka ya delete, duk mala'ikan da ya ɗauki fayilin ki ba zai gani ba. To afuwa ne wancan maghfira. To ashe shi sa mala'ika shi ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Allah, kai ne mai afuwa, kana son yin afuwa. Kar mu manta da wannan addu'a ta saba bakin mutum da rana ma mutum ya tabbata Allahumma innaka afuwun tuhibbul, saboda ya yi ta da yawa cikin daren. An fahimci wannan? Wannan kuma zai hana mutum ya haɗa da wasu da ya iya ba wannan ko mutum yana yi da harshen da ya fi iya. Allah shi ne mun wa Allah ka taimake ni, Allah abin da nake tsoro kaza, Allah ka yaye ni. Allah ya taimake shi, Allah ka yaye ni. Allah, wacce tana da matsaloli iri kaza kaza, Allah ka yaye mata. Ku sanya juna cikin addu'o'i. An fahimci wannan? Kamar ni ina roƙo ba addu'a, ni aljanna nake so, don haka ku sa ni cikin addu'o'i ku daren yau. Eh, malamin nan da yake mana tafsiri, Allah ya ce aljanna yake so, Allah ka bashi. Eh, Allah ka fi ƙarfin haka, ka bashi. Manzo Allah yake cewa duk wanda yake ma wani addu'a, Allah tabaraka ta'ala zai tashi mala'ika da zai riƙa cewa amin, kai ma haka, amin wa laka mithlu dhalik, amin ke ma haka. Addu'a da kake mun ba lallai Allah ya karɓi ta bakin ki, amma mala'ika da zai maki addu'a, Allah ne ya wakilta shi saboda haka ya wani malami yake cewa idan ina son abu, ba zan ce Allah ka bani ba, sai ce Allah ka ba wa, Allah ka ba saka. Mala'ika zai ce abu kai ma haka, ni sai a bani shi. Wata kila addu'a da na yi mishi ba lalle ba da aka kai shi, amma ta mala'ika Allah ne sa shi wani tashi ni ta karɓar ya ce. Amma kuma wannan kamar hikima ce ta malamai, ba mun ba laifi ba ne ainihin mutum shi Allah ya ba wa Allah ya ba wa da ya so kan yake da magana kai ya to da yawa. Kudu da muka yi kuma ta gabata mun kawo wasu hadisai da yadda malamai suka fassara game da shi na ne kwaɗe da mu kar mu sakaci ne abubuwa da yawa, ba ɗaya kawai ba. Ba wai sallar dare ta hajji shi kaɗai neman Lailatul Qadr ba. Idan mutum aiki ɗaya yi ɗaya za a ninka mashi, ne 10 to 10 za a ta ninka mashi ba shekara 83 godiya. To wani ina kuke tsammanin mutum yana da ayyukan da ya yi kamar guda 20? Ai guda da yawa, so guda yi da yawa, Allah tabaraka ta'ala ya fi badawa da yawa. Kuma duk lokacin da mutum ya aiki alkhairi ɗaya ya roƙi Allah. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Allah shi ke karɓar addu'o'in ku, amma ayyukan alkhairin da kuke yi na tura addu'o'i sun kula su tafi da su. To ko gashi mutum yana iya jera bukatun shi. In ya aiki alkhairi ne sai ɗauko buƙata ya ce Allah ka biya wa buƙata. In yi wani aikin alkhairi, Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi da kaza, Allah biya ma wani kaza, Allah ka yi mun ɗana kaza, ya ta kaza, Allah ba ta miji na gari. Akwai wanda sai wani wasu muna roƙon Allah ya ba su da gidan abokanan zaman a gidan aljanna. Duk wanda bata ce abu ba to alama ce. A'a. ‘Yan mata ku ce amin. Gaskiyar magana. Daren Lailatul Qadr, daren da za a dage da ki dan roƙon Allah ya baki miji ba abun kunya ba ne. Ai ba ku faɗa maka wanda ya ce ba, ba a gaban iyaye kike faɗan maza na waje a ce ba ta da kunya a aka zamani. A Allah kike gayawa. Sai kuma Allah yana jin yaran kowa. Saboda ki gaya wa Allah, ba ki gaya wa mama ba. Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa miki da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa miki.
Su ma mazajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su mata na gari, abokan zaman su a gidan aljanna. Waɗanda kuma suke da auren, iyayen mata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da su a gidan aljanna. Allah ya ba da zuriya tayyiba. A bar alfahari ranar kiyama. Zaka yana cewa tazawwaju tazawwaju waludan waluda. Darasin da muku ma ranar Asabar wacce da ta wuce. Saboda haka nan kuna da tafi record, ku je ku ta jin kasa. Magana ta biyu akan idi, yana da kyau ku sani, mu ga a mazajen cewa za mu yi a nan filin farfajiyar masallacin kamar yadda aka samu. Ƙarfe 8 na safe muke sallar idi. Saboda haka nan a gaya wa maza su halar kafin 8, domin 8 insha Allah ta'ala ne ba wani uzuri ba za mu yi kabbarar sallar idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta akan maza har da mata, har da mata, maza har da mata, farilla ce sallar idi. Sabanin yadda ake cewa sunna mu'akkada, a ta fi ƙarfin sunna, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun yale wannan darasin sai wani lokaci da na ji ana ta controversy haka Juma'a da idi suna. To wannan ainihin sallar idi so ake a kowane wuri gaskiya, domin yanayin mutane shi sa hankali ake tarbiyyar su. Zai wahala a ce mun yi kamar yadda manzon Allah ya yi da sa. Imam Malik a cikin Muwatta yana cewa daidai lokacin da liman zai zo filin idi, lokacin rana ta fito da ya halatta ya sallar walha. Liman zai fara fitowa tun kafin rana ta fito, yana zuwa daidai filin idi lokacin rana ta. Muku a yanzu an aka ce rana ta fito, 6:30 rana ta fito. Kamata ya ce mun yi idi 6:30. To amma a yau gaskiyar magana muka ce za mu yi ƙarfe 6:30, to da yawa ba za su samu. Ko 7 masu yau sai yi da gaske za a samu wanda za su samu. An fahimci wannan? Kuma an farlanta mana wannan sallah. Saboda haka ne kawai za mu ke da jinkirta ta har mu kai 8, wasu ma har 8:30 suna kai. An fahimci wannan? Ba laifi ba ne, sai dai mun bar yadda shi maza Allah ya yi sa. Ne har ila yau sallar ta yi. Idan aka yi sallar idi, ba tsayawa ake da hira ba, ita hayaniya musamman mata, domin za a yi yamutse tsakanin mata da maza, kuma wannan yamutse sun shi baya son. To so samu ne kawai ana sallar idi mata su tashi su kama gaban su kawai, waɗanda suka zo a motoci su koma motocin su shiga su zo kawai a jira masu jira. A kama hannun yara, kana su yaro a ci an yana da wayo, saboda ƙananan ƙananan yadda ya shiga rubi ko ya wasu yara shi ke nan sai ya fata ba sa a kuma a zuwa na waye waye. An fahimci wannan? To mu kiyaye kar ya zama to mun saki yara haka masa. Mata kuma mu ji tsoron Allah, kar fitowa fita wacce ta saba wa shari'a, a fesa turare, a sha shafe a fuska, kuma a fito haka inda kusa za a je gidan biki. Wasu suna yin haka, ba daidai ba ne. A sa baki a nan, sa ja a nan, sa gaba a yi awa baiwa Allah. Sallah ba za ki ko a fesa turare a ce ya yi ranar sallah. Wasu ma ba za su sa hijabi ba, sai a sa gida a ɗan yafa shi haka, saboda za a yi hotuna ne na sarkoki ne. Ku ji tsoron Allah, kar ku yi haka. In za a zo yi wanka ake tabbas ne tufafin da suka fi kyawu, babu tufafin da ya kai sabo. Amma ku mata ko ya sabo kuke yi sai yawon ranar yawon sallah. Maza su fi ku samun lada, su za ka samu birnin su ranar tsini suke zuwa.
Amma ku sai ku sa tsofaffi, wai sai ranar yawon sallah sannan kuma za a sa sababbi. Ku sa sababbi, an ɗinka don sallah ne, to kuma ga bikin ne rana. An fahimci wannan? Idan kin kai ɗinki, tela bai ɗinka, kar ki sa kanki damuwa, ki zo hawan jini ya kama ki a banza. Don wasu labari ya iske wasu kan je shagon tela su ta kuka, mace ta rusa kuka, wa ya wulaƙanta ta, ya mata kaza, wallahi ke ta zage zage a watan azumi, da azumi a baki kina zage zage kina ashar. Ki ɗau al'amarin da sauƙi. Eh, sallah idi nawa kika yi a rayuwarki? To wannan kadai dan ba a samu ƙarfin sa, ba wai muna zuga teloli ba ne su saba alƙawari. Wani ma akwai ɗinki na wajen tela, saba ma alƙawari, ba zan zage shi ba, ba shi ya sani. Teloli ku ji, ba kwa cika alƙawari. Yawancin masu sana'a hannu, yawancin su suna da wannan matsala. To amma kar mutum ya ɗauka da safi daidai zai sa shi ciwo. Ki samu wasu kayan da aji daidai. In waɗancan ba su samu ba, dama kin shirya wannan an wanke an goge, sai ki ɗauka ki sa. Salamun salamun. An fahimci wannan? Idan aka yi, babu laifi a shari'a musulunci a yi wa juna barka da sallah. Barka da sallah, barka da sallah, happy, happy, happy Eid Mubarak, Eid Mubarak. Wannan babu laifi. An fahimci wannan? Babu laifi. Don ta tabbata sahabbai suna yin haka. Da wa juna barka da sallah. To in mun yi, mun yi koyi da sahabbai ne. An fahimci wannan? Hanyar da aka bi aka je, inda hali a canza hanya a biyo ta wata hanyar da in za a dawo. Inda hali. Amma in ba hali, misali hanya ɗaya ce, to ita da aka kuɗi ita za a. An fahimci wannan? Inda hali, babu hali shi ke. Ana kabbar bari daga zaran an ga watan sallah tun cikin dare. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Ƙaramar sallah kamar wannan, liman na zuwa sai a yanke kabbar. Ana yin sallah kuma sai wata shekara. Amma babbar sallah za a yi aka kwana 3 bayan sallah. Tun daga ganin watan babbar sallah, wannan daren za a yi ta yin kabarbari har a yi idi, har kwana 3 bayan idi. Amma wannan ƙaramar sallar da za mu yi insha Allah ta'ala, za a yi ta yi tun daga cikin dare har gari ya waye, har liman ya zo. Liman yana zuwa sai a fara sallah. Shi kenan an gama kabbarbarin ƙaramar sallah sai kuma shekara. Duk dai cikin sallah, zakatul fitr, za ku fitar zakka ta kono, wato azumin da mutum ya yi, akwai kurakurai, akwai laifuka, akwai abubuwan da bai sani ba. Ita wannan zakka tana cike gibi, kamar sallar nafila ce bayan farilla. Idan mutum ya sallah azhar sai ya shiga ga, to ladar nan za ta cike ɗan kurakurai da abubuwa da ya yi a cikin sallah. To irin haka ne idan kuke zakatul fitr, sai ta cike kurakurai da wasu abubuwa na laifuka a cikin azumi, sai ku samu ladan ku ciki. An fahimci wannan? So mu kiyaye zakatul fitr, amma ga wanda yake da hali, mudunabi 4 kowane mutum ɗaya. Ƙananan ƙananan mudunabi, na ga sun yi matsakaita, sun yi manya. To matsakaita ne biyu ga mutum ɗaya, manya ne kowane mutum ɗaya, ga babban mudunabi ɗaya. Haka za a bayar. In mutum baya da shi, ta faɗi a kansa. Amma in wani ya baki kuma, to daga nan sai kuma ki fita. Adadin abin da za a iya fitarwa. Mai gida shi ke fitarwa, ya fitarwa kansa, ya fitar maki. In kuna da 'ya'ya kamar sun kai tara, sai a fitar da adadin waɗanda suka samu daga manya. Babban ɗa ko babban ‘ya ɗin, sai a fitar mata, fitar masu bin da sauran da ya ƙare sashi waɗanda su kuma ba samu wasu yawa. Amma ko yau aka haifi yaro, in dai rana ba ta faɗi ba, sai an fitar mishi da zakatul fitr. Ba a fitarwa ci na ciki, ba a fitar mishi. Idan kuma rana ta faɗi an riga an ga watan sallah, wannan shi ma ba za a fitar mishi. An fahimci wannan? Amma in dai ya samu wani abu kafin rana ta faɗi, Kafin aka haife shi, to za a fitar mishi. An fahimci wannan? Wannan ana yi ne don me? A wadata mabukata da abinci ranar sallah. So ake kowa ya hutu, ranar hutu ce, ba ranar zuwa neman abinci ba ce. Allah sa mu dace. Idan mutum yana da halin da zai bayar, ya bayar tun yau ko gobe ko kwana 2 kafin sallah ta yi. Abin nufi dai, kar ka ba mutum da wuri yadda zai cinye kafin idi, ko bai dawo yana nema ranar idi. Amma sai ka ba shi da yawa, ka tabbatar da zai cinyewa ba, to ko da sati ɗaya kafin sallah ne bayar, babu zakatun fitr ta. An fahimci wannan? Idan mutum yana da halin da zai bayar, da ya bayarwa har kai sallar idi, to Allah tabaraka ta'ala zai ba shi ladar ya yi sadaka ko abin bai zakatu za ka kankare kurakurai shi da ya yi nasa. To ku bayar da wuri ya fi ku yi jinkiri. Ku bayar da wuri ya fi ku yi jinkiri. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ibadun. A taƙaicen taƙaita kenan na yi nasiha kan idi da kuma zakatu. Zan tsaya nan sai na su tambayoyin ku idan akwai, in kuma babu, shugabanni su muku jawabi mu rufe wannan majalis mai albarka. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mu kura. Wa alaikum assalam. Ƙaran fankokin da hajiya ba da. Yayi, kana iya ɗaukar zakatul fitr da ka fitarwa kanka da iyali da dangi da makwabta da a ba mutum ɗaya. Wannan yayi, babu laifi. Kun gane ko? Don Allah yana cewa man tabawa khairan wa khairun. In ma misali a ce daga ke sai mijin sai ɗa ɗaya ko uku, kun ga bai wuce tiya uku, sai kika ɗauki uku da biyu ma kika ba mu mabukaci, ta ma fi kyau. Don Allah ya ce wanda ya ƙari na alkhairi shi ya fi zama masa. Na tambaya. Eh, kuma ce maka addu'a ku ce amin, ai ba ku ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne. Sai dai kawai dai su bid'a, misali kiristoci za su yi Jesus ne. Ok, sai su ce ubanmu da yake sama. Babu komi, mutum zai ce amin, na gode, amin, na gode, babu komi. Ai addu'a ce. An fahimci wannan? Su saboda iya tunanin su kenan, iya abin da suka sani su tsakani da Allah. To Allah ya sa mu dace. Kuma kuna iya yin masa addu'a. Shi ne da Allah ya yi muku halin da kuke ciki, Allah ya yi muku matsala, Allah ya saka da alkhairinsa. Duk wani addu'a ce, babu komai, kuna iya yin wannan da ba su. Ainihin Allah tabaraka ta'ala shi ne da musulunci za su addu'a shi, addu'a ce da kyau. Allah ya yi muku matsalolin da kuke ciki, in aka yaye ku za su mutu mutanen ƙwarai wanda yake za su taimaki al'umma. Sa ba ne suke cewa idan suka ce mana assalamu alaikum, mu ce musu wa alaikum assalam, amma muna iya ƙara alhamdulillahi wa ai addu'a ce, aminci Allah ya tabbata a gare mu. Ai bai sai ce miki aminci Allah ya tabbata a gare ki hajiya, sai ki ce amin da gudu. Ai ba za ki la'akari da cewa shi ake da an fahimci wannan? Ke ma kina iya cewa kai ma aminci Allah ya tabbata a gare ka, aminci kika roƙa masa. To haka ne, haka ne. Wannan shi, assalamu alaikum malam, ina so a min bayani akan sallar istikhara. Imani.
Istikhara, idan mutum yana da wata buƙata, kowa yana da buƙata, zai roƙi Allah ya bashi zaɓi. Kar mutum ya riga ya zaɓi abin da shi mutum yake so a ran shi, ya bar wa Allah zaɓi. Sai mutum sai ya alwala, sai ya sallah a lokacin da ya halatta a yi sallar nafila, sai ya raka. Idan ya raka biyu, sai ya roƙi Allah, ce: "Allah, ina neman zaɓinka da ikonka da ƙudurarka. Allah, ka zaɓa mu abin da yake shi ne alkhairi a game da matsalar. Idan wannan abin alkhairi ne, Allah ka bani shi, ka tabbatar mun da shi a zuciya. In ba alkhairi ba ne, Allah ka canza mun da abin da yake shi ne alkhairi, ba abin da na suke so ba, abin da Allah ka bani yarda da wannan abu da ka canza." Istikhara. Sai mutum ya jira kwana ɗaya, biyu, uku haka, sai ya ji zuciyar shi tana karkata, yi ko bari, ko kuma wancan ko wanda ya ji zuciyar shi ta nuna shi ne, sai shi to na yarda da wannan, wannan shi ne. Ba wai maimaita istikhara ake ta maimaita ta maimaita, ko kuma kai wani malami ko ya ce ya masa, ya mana istikhara, sai da istikhara da kanshi. Assalamu alaikum malam, mace ne da ya zo yan kwana 2 ya ɗauke, da washe gari ya dawo, da yamma kuma ta ɗauki azumi a ranar za a sha shi, ta sa shi ne cuta ne, ta ci gaba da azumi ko za ta ajiye? Idan jini ya zo mata tana azumi, ta ajiye shi. Menene jinin cuta? Idan dama tana da istihara, ta san tana yi. Akwai wanda suke jinin istihara, wato cuta, har kawai za ta ga yawan ganin jini a ainihin jikinta. Ba jini da ta zuba haka ba, ai sai jinin ta ya kare ta mutu. Amma tana yawan ganin damshi ne da danko danko da lema lema. Ita tana iya bambanta akwai jinin al'ada ya ɗan fi haske a kan jinin istihara. No, jinin istihara ya fi haske a kan jinin al'ada. Jinin al'ada yana da duhu. To tana iya bambanta tsakanin jinin al'ada ta da jinin istihara. To a nan wajen tana ganin wannan ya zo, kar ta damu da shi. Jinin larurar nan baya hana ibada, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana kuma zuwa wajen miji. Amma jinin al'ada shi wannan yana hana duka wannan. Don tana iya bambanta tsakanin wannan jinin da wannan jinin, ta zarar ta ga wancan ta san wancan. Amma jini na al'ada da ya zo ya ɗauke kwana 2 kuma ya dawo, malamai suna cewa yana mata wasa ne. Yawancin matan mu a yanzu suna samun irin wannan matsalar saboda shaye-shayen magunguna. Ku daina shan magungunan tsaida al'ada, ko kuma a ce wai an ɗaukar ciki ko kaza ko kaza. Duk waɗannan magungunan suna cutar da mata ne fiye da amfani da suke musu. Yan matan wanda ba su yi aure ba su ji, kar ku yarda ku je asibiti wata rana su riƙa zuga ku cewa ku riƙa shan magunguna, za su tura ku cikin wani haɗari da wanda ba ku san ranar mutuwa. Al'aura bisa ga ta musulunci abun kunya, ana jin kunyan bayyana da al'aura. Ba ya sani, amma idan larura ta kai wa mace inta sai da cewa ba ta jin kunya, duk neman magani ta yi. Ko da likita, kowace likita za ta ce mata sa hannun ta duba nan da matsa nan da kaza. Ke kuma ki yadda saboda kin shiga larura. To dan kar ku shiga wannan larura, shi sa malamai suke ga wasu za a ce ta ɓoye kan mijinta ya kai ta riƙa sha. Haka ake buga su. To amma kuma daga baya sai ga jini sai ya canza, sai ya barke mata wani lokaci, wani lokaci kuma ya ɗauke yi abubuwa ne kawai ya saba ma abin da aka sani bisa ga al'ada. Ke ce kullum zuwa wajen har da likita tambaye shi abin da ya shafi al'aura, abin da bai kamata ya sani ba. Me yake janyo wannan halin da magunguna suke sa? To mata, in akwai waɗanda suke shaye-shayen magungunan, su ji tsoron Allah, Bari. Na farko, na taɓa yin wannan nasiha, na ko shekara 1 ce ko shekara 2 ne ta wuce. Idan sun saba shan magani suna son su bari, to jikinsu ba zai ɗauka ba da kaya. Za ta ganin abubuwa kawai jini yana mata wasa, ko ya tafiya, ko kuma ya yi yankewa, sai ta shan maganin kafin sai ya ɗauka. Duk wannan sharrin magani, amma ya ake yi? Haƙuri ake yi. A hankali a hankali system ɗin jikin ki zai yaƙi sauran magungunan, duk sai ya fita, sai ki koma normal. Shi kenan, kar ki ƙara kusan da duk wata likita, duk wata nurse a asibiti take suka suna da maza maza ke ne ka ci ba kamar ita ba ta da kuba wai ka ku yadda da su ba Allah ka ki ɓoye ita da shi ma har sai zuga mata, sai ga mata sun samu kansu cikin wani irin matsalar da ba su san yadda za su. To in haka ne, gaskiyar magana akwai aiki. Mata su ji tsoron Allah, su daina shaye-shaye, ba daidai ba. Allah ya fi mu. Assalamu alaikum malam. Jikoki za su iya su rama kakar azumi wadda ta rasu amma tana da yaro ɗaya? Shi yaron da zai rama masa jikoki, ta masa jikoki. Allah ya kanta. Wato ana rama azumi. Wannan zai kwana yana kan Allah ya saka da alheri. Abin nufi shine ana rama azumin alwashi. Idan kaka ta yi alwashin cewa za ta yi azumi kaza in ta samu kaza, sai ba ta samu ta yi azumin ba. Da ba ta samu ta yi azumin ba har ta rasu, to shine waliyanta za su rama. Za ka iya cewa wanda ake bin shi azumi bai samu ya yi ba, to waliyan shi, magadan shi, sai su rama shi. Ana nufin azumin alwashi, alƙawari. Kin ma Allah alƙawarin cewa in kika samu kaza za ki yi azumi. Kin ma Allah alƙawarin cewa kika samu admission za ki yi azumin sati guda. Ko kin ma Allah alƙawarin cewa in dai kika samu miji serious one na gaske za ki aure, za ki yi wa Allah azumin wata guda. Alƙawari kai alwashi, sai ki samu kin yi ba, to magadan ki za su yi miki wannan. Amma azumin watan Ramadan ba, wanda bai samu ya yi ba, abin da ya yi azumta kawai Allah ta ba. Wannan ta ce ya halatta ka haifi yaro ka sa mishi sahabi ko Zulkifli? Ba ne shi ne ai sahabi, ma'anar sahabi Abubakar su. An fahimci wannan? Duk da ya da ba ku tana cewa sahabi Abubakar shi ne ake cewa sahabi, amma ba shi kaɗai ba ne sahabi. Amma aka sa wani sunan wani sahabi, sai ce Umar misali, ko Usman, ko Aliyu, ko gasanan Talha, ko da sauransu. Duk wannan sahabbai ne. Ya halatta ku sanya wa ‘ya'yan sunayen sahabbai da kuma sauran malamai mutanen kirki, domin malamai suna cewa suna yana tasiri akan mai suna. Idan kuka sa ‘ya'yanku sunayen kirki, za a ga sun zama mutanen kirki. In kuka sa masu sunayen kafirai, to ba ya sa sai yaro zama fitsararre, fitinanne, ya gagara ku. Kar mutum ya sa ma ɗan shi sunan Fir'auna, kangararre ne, har cewa shi Allah. To ko ɗanki bai ci shi Allah ba ne, amma zai zama ya gallabi jama'a. Na taɓa yi wannan nasiha a wani waje, wata ke cewa akwai irin wannan an sa wani yaro suna Fir'auna, duk ya gallabi al'umma. Ba sunan yanka ba ne, irin da yana tasowa ne baya ji sai aka ce Fir'auna. Kamar da za ka ji kuna cewa shaidan, ai wannan yana shaidani. To kuna yin da shi shaidan zai ƙara kan ku daina. Allah ya sa mu dace. Wannan take cewa kamar mutum zai fidda kai, yana zaune da wannan ba musulmi ba, zai fidda mishi? A'a, Ana fidda wa musulmai ne kawai zakatul fitr, kuma musulmai kawai mabukata ake baiwa. Banda arna, mabukata kawai, mabukaci ma kowanne ne, ko dai fakiri ko miskini, duk mabukaci. Su kaɗai shari'a ta ce a ba zakatul fitr. Ba kamar yadda wasu ke cewa zakatul fitr ai ita ma zakka ce, saboda tana da hukuncin zakka. Kamar mace da take al'ada zai iya zuwa masallaci ya zauna? Za ta iya zuwa, za ta iya zuwa. Ba abin da ya hana mace ta shiga masallaci don tana al'ada. Ba abin da ya hana mace ta ɗauki alƙur'ani ta karanta don tana al'ada. Ba wani dalilin da ya hana wannan. An fahimci wannan? Abin da shari'a ta hana shi ne kar ta ɓata masallaci. An fahimci wannan? Wato ta zauna ta tashi ta ga ta ɗan bar lema lema, to ta goge ta gyara. Abin da shari'a ta ce, kar mace ta ɓata Ƙur'ani, kar ta taɓa al'ada, kuma ta taɓa Ƙur'ani, ta stain, ba stain shi ne ba su. Amma mata a yanzu da ake da pads da sauransu, wata ma ba sai ne ta gama ba, ba san tana yi ba. An fahimci wannan? Matan da ne wanda su ne ake magana, ba su da pad, ba ƙirƙiro shi ba. Wasu tsumma suke sawa, wani ma ba ya da tsumma, tsumma ko kuma ya shige an wanke an shanya, amma kuma ga al'ada. To ire-iren wannan shi ne za ka suna yawan stain, suna yawan ɓata tufafin su. Shi sa a zamanin da, zamanin sahabbai, mata sukan ajiye tufafin al'ada daban, zanin al'ada daban suke ajiye shi. Dan saboda ba su da abin da zai tare musu. To sai zama to cewa duk yayin da suka ga al'ada suna, sai su cire tufafin da suke ibada da su, sai su ajiye, sai su ɗauki waɗancan su hau. Kamar yanzu ne misali, ki sai ma ƴarki pants kamar guda 20, kala 20, 10 na sawa ta ne, 10 na al'ada. Ƙwarai da gaske. Ki zama to al'ada ta zo za ta cire wannan ta riƙa ta sa wancan, in ta gama sai ta cire su ta wanke su ta ci gaba da sa. Kar ku bata da pants ɗaya ko biyu ko uku kawai. Ba daidai ba ne. Ku riƙa kula da maganar undies na ƴaƴan wajen abun kunya ne, na sani ana jin kunya. Su yaran za ka ba sa iya magana. Sai mama kaza kaza sai ga to ko ku riƙa timing, lokaci kaza kamata a canza ma ƴaƴa da pants da brassiere. Sai a ce musu kala da yawa. Sai a koya musu cewa kun ga pants, saboda duk yadda mace ta kai da ƙoƙari za a ga yana stain ko kuma yana ɗaukar warin jini. To irin wannan ku ware kaza ku riƙa yi sawa lokacin period ku kaza, ko ku ware su kuna amfani da su da yau. Abin da ya kamata mu musu ke. Wani lokaci ma sai kun riƙa sa ido a yaya ƴaƴan ku suke ci. Kar ku riƙa cewa wani ai private ɗin ta ne, ai ba zan shiga ɗakin ta ba. Shiga ku ne iyayensu ba. Ko za a tambaya game da su ranar kiyama. Allah tabaraka wa ta'ala. Wa alaikum salam. Duk wanda bai yarda da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi na arziki, to kuma ya rubuta talauci ne a goshinsa. Ko me ya samu ba zai taɓa wadata. Ku riƙa haƙuri Kuna inganta, kuna alkinta. Wannan bayanin na yi shi na jin shi wannan Ramadan ne ko yana cewa wasu suka yi rahoton cewa akwai wani coci a nan, ba dole ba ne wannan abu ta kan kusa da haka ne. Da ɗan fili suka je suka gano cewa eh, magana haka. Wani ne ya yi bidiyo yana jin tsoro, ya ce ga coci nan suna mai da mutanen IDPs kiristoci, suna ba su gudunmuwa don su mai su haka. To da suka je MPD suka yi Muslim Professionals to dawa, suka bincike, sai suka gano cewa a eh, da gaske suna ba su abinci, gudunmuwa ɗin nan, amma ba sa musu wa'azin su zama kirista. To amma ai wayo ne da ba strategy ne na da'awa. A hankali hankali za a kai level ɗin da za su yi masu magana kuma za su saurara. Shi sa bai halatta mata kuna zuwa coci ne zai kai ku coci, coci ba. Kuma ɗan faɗa ya ce kar ku riƙa shiga wurin bautar waɗanda Allah ya tsine mun da ya la'ance su, don saboda kar tsinuwa Allah ta ba ko ta hanyar ku. Idan Allah ya tashi kiyama daidai lokacin yana coci, me za ki ci? Ranar kiyama me za ki ce wa Allah an tashi kiyama ga ki a coci? Ce Allah na ce karɓar shinkafa ne wadda ba za ta kashe miki kishirwa ko yunwa ba, kullum sai kin koma. In haka ne a kawo tirela biyu a jirge miki a koma gidan ya ce wannan ke kaɗai, wata ma a kawo tirela shekara biyu ma kina ci. Amma za a baki abin da la yusmin wa la yughni min ju', ba zai hana ki ki dawo ba gobe. Kuma wannan ana tarbiyyar zuciya ne, ana kawo ta, ana janyo ta hankali hankali tun ba ki sani ba har ki cewa kin zama arni saboda abin duniya, saboda abinci. Me zai hana ki wa mace ki addu'a Allah tabaraka ta'ala ya buɗa masa? Me zai hana ke ma ki roƙi Allah ya buɗa miki ko hanyar da ki je ki dan yi aikatau ki dan samu in ki rufa kanki asiri, ki tsira da imani? Tsira da imani jama'a ya fi tsira da abin duniya. Abin duniya ko yau ce nan za a shi, amma ayyukan da su za mu je aljanna. In ba ki aiki na nagari ba, ina ke ina aljanna? To ni dai ina amfani da wannan damar ce mata ku ji tsoron Allah, kar ku bari san rai ya zama muku ɓacin rai ranar kiyama. San rai ɓacin rai, san rai ɓacin rai. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu nasi, kuma mu ƙara sa nake cewa ba wai sai mun mana kiran su hajiya wani su hajiya wani, a daidai abin da nake da shi dan ɗaya ko kaɗan ba makwabci. Ga shi yau da ranar 27, ku yi alkhairi, ku sadar da zumunta, ku yi kyauta, ku yi sadaka, kuma a ce kun samu ladar khairu min alf shahr. Kar ku jira su hajiya wacce ta su za su kwashe da yake kada khairu min alf shahr. Mu ba ma san aljanna ne su hannun bayarwa ya fi alkhairi fiye da hannun karɓa. Za mu yi shi yadda ulya khairun min al-yadi. Ke ba ki san ki zama to mai bayarwa kullum, sai dai a baki ki je ki karɓa, ki je ki karɓa ki. Idan kika samu kanki zuciyar talauci, domin talauci ba zai taɓa rabuwa da ki. Fara tunanin cewa insha Allah ta'ala ke ma za ki bayar. To ya za ki bayar? Ki fara bin hanyar neman arzikin halal, sai ki ga Allah tabaraka ta'ala ya buɗa mu. Allah tabaraka ta'ala ya buɗa mu duniya da idan kina da yaro na to idan kina da yaro kika sa mashi Muhammad, to suna ne babban suna ne. Dan kin ce mai Muhammad ko ba wai kina nufin kina kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ko kina yi cewa, sai dai ki ji nauyin sunan.
Kar ki da kiran Muhammad kina an ja mai asha. Muhammad kaci a ki riƙa girmama suna. Inda za a akwai wani sunan kinaya ma da za a yi mishi, sai a mishi. Gane ko? Haka ya kamata sai a yi mai wani suna na kinaya don saboda irin wannan ana sa ma yaro faɗa ko yana da babban suna. Amma haka ɗaya kinaya shi kenan sai a riƙa mashi faɗa. Ba laifi ba ne da an sa suna. An fahimci wannan. Wannan al'ada ce gaskiya, a tsaga fuskar yaro ko ba shi da asali a shari'ar musulmi. Duk iyayen musulman Allah ya fi musu, amma mu ba mu yi yayan mu saboda ba mu da dalili. Idan mutum bai da hujja ko hadisi, an fahimci wannan, to ba zai yi ba. Amma kana da dalili sai wannan sabon nan kawai watsar da shi aikin al'ada. Ba a ce wanda ya yi kuma zai shiga wuta ba. An fahimci wannan, ba ce ya yi haram ba zai shiga wuta ba, wanda ya ce haka. Amma dai ba addinin mu ba ne. Tun da ba addinin musulunci ba ne, muna iya bari ya ne kawai ba su. Allah tabaraka wa ta'ala. Da suka haihu sai suka yi
Da kan fidda kai.
To wannan idan mutum ya auri mace da 'ya'ya, shi yake ci da su, to haƙƙin ya fidda masu zakatul fitr na kai shi. Musamman waɗannan 'ya'ya cikin tambayar da aka yi marayu ne ba su da uba. To kaga tun da ba su da uba yanzu kai ne ubansa. Wanda yake tarbiyyar marayu za a shi haka muke a aljanna. Haka kafin yatim ka hatai ni da wanda yake ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna. Shi ba sai shiga aljanna. Sai wai sai ware ɗan da ya haifa da wannan matar, sauran maraya ya bi bai a fidda zakatun fitar. Sun rabu, ai ko sun rabu. Wanda suka rabu ya yi fushi da ta rabu da shi. Ya da shi ya sani. Amma lada zai samu. Ita zakatun fitar ina iya cewa hajiya wance, hajiya wance, Alhaji wani, na fitar muku ba sai kun fitar ba. Ko ba ku da wata alaƙa da ta wuce musulunci ba. Ballantana wannan kuma ya taɓa auren wasu. So dan ya fitar da zakatun fitar a madadin su, ai ba laifi ne, lada ma ya samu. So baya son ladan ne. Baya son ladan ne. Wanda yake son ladan sai ya mai lissafin marayu su nawa ne. Za su kai 10 insha Allah. Sai ya fitar a madadin su. Allah ya ba mu lada. Ai shi ke da igiya a hannun shi, duk da shi ya mai da ta mai, duk dai sakin da ya mata da shi ne wanda za a iya komawa. Kuma tsawon shekara nan ya san cewa haƙƙin ciyar da ita da tufatar da ita da maganinta da ɗakin kwananta na kan shi. Abu ran da da ga yayi daidai, wasu khair, sulhu alheri.
Ta mai. Abin da zai yi yanzu kafin ta shiga ɗakin da sai ya kama shaidu. Ce jama'a ku shaida, na mai da matata wanci tun wata kaza. Amma tana gidansu ne, sai ya ba ta koma gida. Ya kafa shaidu, wa ashhidu zawai adlin minkum, aka Allah ce wa aqimu shahadati lillah. Mutum biyu wanda suke adilai da su shaida, manyan mutane masu mutunci, shaida cewa eh, lallai kan wani ya mai da matar shi. Kenan sai ta koma ɗakin mijin. Allah ba ta zaman lafiya. Allah ba ta zuriya ɗaya ba. Wato yau dai ba za mu tashi tafsirin nan ba ne. Hajiya yi da kai. Abin da ya fi a ce ya azumi ko ya ibada. Duk da yake na san shi Bahaushe a irin al'adar shi ba wai yana nufin mutum yana wahalar banza, ya wahalar banza, a'a, ba haka yake nufi ba. To abin da ya sa malamai suka ce mu canza lafazin, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Da yawa akwai masu azumin da ba su da ladar komai a azumin su sai yunwar banza da kishirwar banza. Don ka ce ya kishi, sai malamai su ga ganin kar wancan hadisin ya hauka. Ba wuce ba haka yake nufi ba. Babu laifi ma ya canza domin samu haka, ya ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasu. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku daina amfani da kalmar ra'ina, ku riƙa amfani da kalmar unzurna, duk ma'anarsa ɗaya, saboda ɗaya tana ɗaukar wata ma'ana mara daɗi, wannan ba ta ɗaukar ma'ana mara daɗi. To kenan tun da kishirwa ga mai azumi tana iya ɗaukar ma'ana mara daɗi, kawai kare za a yi banza, kishirwar banza ba ta, tana iya ɗaukar ma'ana kuma da ba ta mai daɗi, shi ne ya azumi. To maimakon wannan kalmar kishirwa sai mu riƙa amfani da azumi, ya azumi ko ya ibada. Wannan ne ma na fi ganin haka, ku ce juna ya ibada, ya azumi, Allah ya kawo. To, iyaka ke.